To kaji, rundunar sojojin Najeriya ta ce fa ba za ta taɓa lamuntar irin cin kaca da kuma irin riƙon sakainan kashi da waɗansu daga cikin gwamnati suke mata ba, tare da rashin bata umarni akan illata waɗansu 'yan ta'adda da suka addabi ƙasa Najeriya. Sai dai kuma ana daidai da wannan ɗin ne sai shi kuma kansa ƙaramin ministan tsaro, wato Bello Matawalle, ya fito ya wata kakkausar magana, sannan zazzafan magana wacce za ta faranta wani kuma ta ƙona ran wani. To amma dai kafin mu je cikin labarin tsinin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum da wannan muke so mu ce ku fara danna mana subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika rundunar sojojin Najeriya ta yi Allah wadai akan rashin bata babbar dama a dangane da kawo ƙarshen irin su Bello Kacalla Turji, ɓangaren hukunta su da kuma ladabta su akan daidai da ayyukan da suka daɗe suna aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda a daidai wannan lokacin ne shi kuma ƙaramin ministan tsaro, wato dai Bello Matawalle, ya fito da wani zazzafan bidiyo sannan da wata zazzafar ɗauka ta murya, wanda ya tabbata cewa Bello Matawallen shi da kansa ne yake ba da sanarwar cewa kada a yadda a ci gaba da ragawa 'yan ta'adda a cikin ƙasar ta Najeriya. Duk abin da 'yan ta'adda suka yi, to fa lalle babu shakka kada a ɗauki hakan ƙaddara, a ɗauki hakan da cewa ganganci, sannan a yanke musu hukunci daidai da irin abin da suka aikata wa mutane. Lalle babu shakka wannan sanarwar ta shi kansa ƙaramin ministan tsaro ta yi matuƙar farantawa al'umma, duba da yanayin yanda sojojin suke cewa rashin ba su umarni da ita kanta gwamnatin take yi su ne shine babban raunin su, inda a ce gwamnatin Najeriya tana ba su umarni akan irin yanayin yanda za su hukunta masu laifi, to fa lalle babu shakka za su fi kowa murna, sannan kuma za su fi kowa jin daɗi. Amma sai dai gwamnatin Najeriya duk lokacin da aka aiwatar da wani laifi na ta'addanci, idan an ce ga 'yan ta'adda can, sai ka ga cewar su sojojin gudu ma suke yi suna ɓuya su ma domin su tsira da rayuwarsu. Sabida me? Sabida ba a ba su umarnin harbi ba, wai babu gaira babu dalili. Idan suka yi harbin sai a ga cewar kamar ba su da gaskiya, sannan kuma sun yi harbin a ɓangaren irin na ta'addanci, su ma sai a kira su da 'yan ta'adda ko a laƙaba musu sharri, wai kawai dan domin sun harbi 'yan ta'adda. Ina alburushin su ya je? Da alburushi ake tantance soja ya yi harbi ko kuma bai harbi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin irin dama da su kan sojojin Najeriya suka rasa, wanda kuma suka yi ta complain a 'yan kwanakin baya, wanda kuma ya tabbata da cewar fa lallai ta wani fannin fa ba a bawa sojojin Najeriya babbar dama irin wacce ta dace a cikin ƙasar ta Najeriya. Kawai ana yi musu riƙon sakai na kashi ne, ana yi musu irin abin da aka ga dama a cikin ƙasar ta Najeriya, ba tare da duba menene abin da zai je ya dawo ba, wajen ganin cewa daga lokacin da aka karar da sojojin, su manyan masu kuɗin da suke bacci a cikin gidajensu da 'yan siyasa, ta yaya ne za su iya bacci hankalinsu a kwance, bayan kuma Bello Kacalla Turji yana nan a cikin daji yana raye? A babban abin da ya sa yanzu haka ba a ɗauki 'yan siyasa da manyan masu kuɗi, saboda suna da masu tsaron su ne kuma riƙe suke da bindigu. Don haka sai tsiyar take karewa a kan talaka, talaka wanda bai ji ba bai gani ba, wanda cin yau yake mai wahala da cin gobe. Sai kuma ka ji an ce an je an ɗauke ɗiyar Malam Tanko, sannan ana so Malam Tanko ya kai miliyan 2, ko kuma Malam Tanko ma sai ka ji an saro mai miliyan 10. Ko ta ina ne Malam Tanko zai samu miliyan 10 ya kai, wanda shi kansa duka gonakinsa da kuma shi in za a haɗa a sayar ba zai yi miliyan 10 ba? Sai ga bawan Allah ya shiga cikin taraddadi tare da kuka tare da takaici, watakila kuncin rayuwa ya kashe shi, kuma sannan a kashe wanda aka kama ɗin. Kaga kenan an tashi iyali guda duk ga baki ɗaya an kashe su. Da irin waɗannan abubuwan dai su ne abin da an ta'addan suke aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Amma mai kuɗin duk da ya isa ajiye jami'an tsaro a cikin gidansu, zaka ga yana bacci da munshari ba tare da fargabar cewa wani abu zai same shi ba, saboda ya riga da ya san menene abin da ya taka. Amma kai kuwa malam talaka, ba ka da wani hurumi da za a kawo ma tsaro ko kuma za a ce za a tsare ka, wanda kuma kai ne a ka'idance ma ya kamata a tsare, domin kai ne lokacin da shi kansa Malam Lado yake neman takarar shugaban ƙasa ya zo ya ma daɗin baki da roman kunne kan cewa zai kula da kai, zai kula da komai naka, amma kuma a daga bisani Malam Lado ya ƙi taimaka ma a dangane da abin da ya shafi lamarin rayuwarka. To kaga kenan akwai babban sake a wannan ɓangare. Jin hakan ne shi kuma shi kansa Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, ya fito ya wata babban magana mai ƙarfi a dangane da ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasa Najeriya, wanda yake cewa dukkanin wannan ta'addanci da ake aiwatarwa a cikin ƙasa Najeriya ba wai daɗin hakan su ma suke ji ba. Wanda ya bayyana wani zazzafan saƙo, ya ce kuma daga bakin mai girma shugaban ƙasar Najeriya yake, wato dai shi kansa Bola Ahmad Tinubu, wanda ya ce yanzu dai ya ba da cikakkiyar dama da kuma iko kan cewa duk wani ɗan ta'adda idan aka gan shi kawai a kama shi ko a galme shi, wanda ya ce babu ma batun kamawa, kawai a harbe shi.
Wanda su kansu masu mai tambaya, 'yan jarida wakilanmu suka mai tambaya akan cewa a da sojojin Najeriya suna ikirarin cewa ba a ba su babbar dama ne, wannan shine dalilin da yasa su kansu suke haƙuri da kama a su kansu 'yan ta'adda ko kuma da je masu za su je masu yaƙi ko kuma da cin masu da yaƙi, har suke yin haƙuri a yi ta'addanci suna gani akan idon su kuma dole su haƙura. Lallai babu shakka Bello Matawallen bai ko musu ba, ya ce da ka ce idan ka ce da a lokacin tsohuwar gwamnati kila kake nufi, amma a wannan lokaci kuwa akwai babbar dama tare da iko wanda mun tabbatar da cewa kuma za ta yi aiki. Wanda ya ce a gaban ɗan jarida, ya ce ya riga da ya ba dukkanin wani soja na cikin ƙasar Najeriya dama akan cewa duka inda ya ga ɗan ta'adda ya harbe, kuma ya ce umarni ba daga bakin sa ba ne, daga bakin mai girma shugaban ƙasar Najeriya ne, wato dai Bola Ahmad Tinubu. Wannan shine nan wanda ya ba da wannan umarni kuma ya tabbatar da cewa lalle babu shakka in dai ɗan ta'adda aka hango shi ko yaya aka fara zargin cewa shi ɗan ta'adda ne kuma babbar hujja ta tabbatar da hakan, to fa lalle babu shakka kada a ɗaga wa ɗan ta'adda kafa kuma kada a yi mai sassauci. Wanda kuma ya ƙara da cewa kada kuma a je a riƙa kashe 'yan babu ruwana waɗanda ba su ci ba ba su gani ba, su babu ruwansu da harkar ta'addanci. Wanda ya ce a ƙa'ida kamata ya a ce iya waɗanda suka yi ba daidai ba su ya kamata a ce an bi an hukunta. Ya ce lalle babu shakka idan dai har aka bar ta'addanci ya ci gaba da yaɗuwa a cikin ƙasa Najeriya, hakan yana nuna cewa lokacin tashin ƙasa Najeriya ya yi. Wanda ya ce a kwana a tashi sai ga 'yan ta'addan suna ƙoƙarin cewa gwamnati za su hara, kuma idan suka rusa gwamnati kaga kenan 'yan ta'addan ne za su zo suna mulki a ƙasa, za su kashe wanda suka so kuma su raye wanda suka so. Kuma dama kuma a yanzu ma kusan 'yan ta'addan ne suke mulki a cikin ƙasar ta Najeriya. Idan suka so iyalan Malam Hadi su rayu, idan suka so iyalan Malam Dauda su mutu. Wannan abu ne wanda su kaɗai suke yin sa 'yan ta'addan a cikin ƙasa Najeriya ba tare da ɗaga mutane ƙafa ba. Hakikanin gaskiya wannan al'amari ya yi nisa sannan kuma ya kai intaha. Amma yanzu tunda dai ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya ba da sanarwa akan cewa to lallai babu shakka su kansu jami'an a tsaron Najeriya fa su kashe dukkanin wani ɗan ta'adda idan suka gan shi kuma ya tabbata cewa ɗan ta'adda ne, to fa lallai babu shakka mun tabbatar da cewa yanzu nan ne za a fara ɗaukar mataki akan 'yan ta'addan. Sai dai kuma za mu zira ido mu gani nan da sati guda shin menene zai sanja wa tuwo suna. Za a ci gaba da bin 'yan ta'addan ne lungu da saƙo ana kashe su, ko kuma dai za a ɗaga masu kafa a dangane da al'amuran ta'addancin nasu da suke aiwatarwa na yau da kullum a cikin ƙasar ta Najeriya? Ƙaramin ministan tsaro dai ya riga da ya gama jawabinsa, wanda kuma ya tabbatar da cewa wannan jawabi ya fito ne daga bakin mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Ya tabbatar da cewa Bola Ahmad Tinubu shine wanda ya bashi umarni, sannan shi ma kuma ya bawa su kansu sojojin Najeriya umarni. Kuma yana da yaƙini kan cewa sojojin Najeriya za su tashi su zage damtse su haɗa ƙarfe da ƙarfe wajen ganin cewa su dukan sun yaƙi dukkanin wani zalunci da kuma cin amana a dangane da ƙasar ta Najeriya, sannan kuma sun kawar da dukkanin wani ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan ita ce sanarwar ƙaramin ministan tsaro wato Honorable Bello Matawalle, wanda ya tabbatar da hakan, wanda kuma yake so ya ga an kawo ƙarshen 'yan ta'addan a cikin ƙasa Najeriya. To don ganin cewa sojoji za su yi amfani da faɗar tasa, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking domin mu ci gaba da kawo muku zafafan labarai a dangane da abin da ya shafi hurumin irin yadda ake cin zarafinmu. Da fatan Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala kuma ya kare mu. Ku mana comment, ku mana liking, ku danna mana subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.